Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. To a cikin shirin na wannan makon, wani rahoto na gwamnatin a Ghana ya nuna cewa yawan mutanen da ke zama a unguwanni marasa galihu wato slum a kudancin ƙasar ya ƙaru sosai. Kuma ƙauran matasa daga ƙauyuka zuwa birane ta taimaka wajen samun ƙaruwar. Manoman shinkafa a Zabarmari na jihar Borno a Najeriya sun ce rashin hanyoyin mota masu kyau na kai amfanin gona kasuwanni abu ne da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Za a ji yadda hakan ke shafar farashin shinkafa a kasuwanni. Wani matashi mai baiwar ƙirƙire-ƙirƙire a Kanon Najeriya ya ƙera babur mai taya uku da aka fi sani da adaidaita sahu. Za a ji abin da ya bashi ƙwarin gwiwar yin wannan abu. Sannan a Maiduguri kuma, bayan shafe fiye da shekaru 10 ba a yi ba saboda rikicin Boko Haram, 'yan kabilar Igbo a jihar Borno sun gudanar da ƙasaitaccen bikin al'adarsu da aka fi sani da Yam Festival ko bikin doya. Za mu buɗe shirin ne na wannan makon daga Ghana, inda wani rahoto da hukumar da ke tsara manufofin raya ƙasa ta ƙasar NDPC ta fitar ya nuna cewa an samu ƙaruwar mutanen da ke zama a unguwanni marasa galihu wato slum a kudancin ƙasar da fiye da kashi 60 cikin 100 a cikin shekaru 5 da suka gabata, daga miliyan 5.5 zuwa miliyan 8.800. Rahotannin sun ce ƙaurar da matasa ke yi daga ƙauyuka zuwa birane ya taimaka wajen samun ƙaruwar. Hamza Adams ya duba mana illar ƙaurar ga harkar noma, ga rahoton shi.
Akasarin masu sauya matsuguni daga ƙauyuka zuwa birane a Ghana matasa ne, kuma su ne waɗanda ake amfani da su wajen noma domin samar ma ƙasar abinci. Kwararar matasan daga ƙauyuka zuwa birane na barazana ga tsaron abinci ta ƙasar Ghana.
Wa'annan mutanen da ke barin kauyukan su ake amfani da su wurin samun abincin kauye da ake fita da shi kauye a zo da shi birni, saboda kowa ya san cewa birni ba wurin noma ba ne, birni saya ake yi ana ci. Shi yasa har in dai mun samu wa'yanga jama'a suna barin kauyuka suna zuwa birni, to dole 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 za mu samu matsala a wurin abincinmu.
Maru Asobena, shugaban matasan jihohin Arewa a Kumasi, ya bayyana cewa ko shakka babu sana'arsu ita ce noma, amma rashin inganta ayyukan noma ne ya kai su ga sauya matsuguni zuwa birane.
Aikinmu ne noma, da shi ciki muna duba yaranmu suna zuwa sukuru. Akwai wasu da suka kare sukuru ba wani aiki, ba taimako. Yanzu hakan ga in za ka yi noma sai dai ka samu maganin ka sa, kuma ba mu da shi, talauci, ba mu da shi da za mu sayi maganin mu sa a cikin gona kafin mu yi noma. Abin da ya sa muka gudu muka fito waje kenan.
Gwamnati ta inganta wasu shirye-shirye domin taimakon manoma, ciki har da tallafin shuki domin samar da sana'a da abinci da dai sauransu.
Gwamnati ne da nashi gwargwado, kaman in terms of incentive na manoma ya yi ƙoƙarin shi. Sauran dai su manoman nan ne mu ba su hankuri, su haɗa kai su support gwamnatin nan. Policy da yake reveal su receive shi da hannu biyu.
Hamza Adam, Taskar VOA, Kumasi, Ghana.
Sai kuma Najeriya, inda yayin da gwamnati da wasu masu sharhi a ƙasar ke cewa rikicin Ukraine ya ƙara ta'azzara tashin farashin kayan abinci a ƙasar, manoma a garin Zabarmari, wani ƙauye da ake noman shinkafa sosai a jihar Borno, sun ce rashin hanyoyin mota masu kyau da za a riƙa kai amfanin gona kasuwanni shi ma yana shafar farashin abinci a ƙasar. Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoton.
Wannan dai shine garin Zabarmari da ke ƙaramar hukumar Jere a jihar Borno a Najeriya, garin da ya shahara wajen noman shinkafa. Hakan kuwa ya sa jama'a da dama daga birnin Maiduguri da ma wasu garuruwa da ke maƙwabtaka da garin suke tururuwar zuwa garin domin sayen shinkafa.
Sai dai kuma duk da yawan shinkafa da ake da shi a garin, jama'a na ci gaba da kokawa kan yadda shinkafar take tsada, wanda suka alaƙanta tsadar shinkafan da rashin kyan hanya da ake fama da shi.
Yanzu da mashin ma hanya inda kwalta duka ba ka wuce minti 10 ba zuwa minti 8 za ka shiga har cikin Maiduguri. Amma a yanzu saboda rashin kyan hanya zai ɗauke ka tsawon awa 1, awa 1 da rabi.
Matsalar mu gaskiya mu direbobi ne, da zai kasance muna ɗaukan kaya da sauƙi saboda hanya in ya kasance ba a damuna ba ne, amma idan ya kasance damuna ya zo muna wahalan hanya. Zai kasance da mu da 'yan kasuwa muna shan wahala, su suna ganin muna ɗora musu kuɗin da yake ba shi ba ne, mu kuma muna dubin yanayin hanya.
Kuma again ba mu da asibiti, ko wani abu ya faru sai an kan a samu mota kai mutum asibiti ma sai an wahala. Mu mace mai juna ne, ba mu da a ce yau garin Zabarmari yana muna so a ce muna da asibitin da za a yi mana scan duk abin da zai faru garin nan taki muna da hanyar da gwamnati za ta sa mana hannu ko tiyata ne a yi a cikin garin nan.
Duk dai lokacin damina mutane na fama akan wannan hanya kafin su cimma burinsu, kamar yadda a cewarsu sun shafe sama da shekaru 20 suna fama da rashin kyan hanyar.
Yanzu abin da ya samu shine yanzu shi mun shiga ruwa, Boris ya zo ya ci, gashi yanzu na zo na tsaya ba yanda zan yi. Ko duk shekara za mu sha, za mu ta shan wahala irin wannan. Muna roƙon gwamnati ta taimaka a gyara muna wannan hanyar don mu samu sauƙi.
Idan aka ce farashi za su ɗauka tirela 380,000 a damuna, sai an ce musu naira 550,000. Kuma a haka ba kowane direba yake son zuwa ba don saboda matsalar hanya.
Wanda aka ce ma damana ya yi, in za ka samu mota kwana ɗaya sai ka share sati ɗaya kana jiran moto. Dan da ya ce a can gurin saya, da ya ce Zabarmari zai je kamar za ka kai shi wani kiyama ne akan dalilin rashin hanya. Kayan yanzu haka muna da kaya ya kai kusan tirela 20 ma a can, amma ba wanda zai ɗauka, kowane zai zo ya ce ba hanya, ba hanya.
A cewar kwamishinan noma, Injiniya Ali Mustapha, ya ce gwamnati tana ƙoƙarin magance wannan matsala nan ba da jimawa ba.
Ina jin shan wahalansu dai ba zai wuce bana ba, insha Allahu a nan gaba dai za su samu sauƙi. A taƙaice dai gwamnati tana da plans akan cewa za a yi musu hanya daga ruwan saman nan ya tsaya, damunan nan ya wuce, za a yi musu hanya. His Excellency dai graciously ya riga ya sa a cikin plans nashi wannan gurin za a hada su da hanya yadda za su kawo kayan a gonansu a cikin gari a sauwake.
Babban burin jama'a dai shine a samu daman gyara wannan hanya domin farashin shinkafar ta sauka. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Idan muka leƙa jihar Kano a Najeriya kuwa, wani matashi mai suna Faisal Sunusi ya haɗa babur mai taya uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu a wani mataki da ya ce na bayar da gudunmawar shi wajen ciyar da ƙasar gaba ta fuskar kimiyya da fasaha. Faisal yana haɗa jikin babur ɗin ne sai ya nemo wasu sassa nata kamar inji da tayoyi daga wasu domin tayar da nashi. Baraka Bashir ta tattauna da shi, ga kuma rahoton.
Abin da ya ja hankali na ƙera adaidaita sahu, dama can ni ina ƙere-ƙere da zane-zane, kuma in na yi wani abu ba fito da shi nake waje ba. Wannan ma abin ne sa mutane hankalin su jawo ya yo kansa, saboda shi ne babba kuma dole sai jama'a sun gan shi. Kuma na ƙera wannan adaidaita sahu ne saboda ina da buri na ganin cewa nan gaba ni ma na ba da gudunmawa a harkokin ƙere-ƙere da technology wanda su sauƙaƙe wa mutane wahalhalu. Gaskiya na ƙera abubuwa dama wanda ma wasu ba zan iya tuna su ba. Amma daga nan da baya shekara 5 da ta wuce wajen 2007 na yi wasu 'yan motoci ƙananu masu amfani da remote. Daga lokacin da na fara ta shekara ɗaya ke yanzu. Amma ba a cikin shekara ɗaya duka na yi ta ba. Inda zan ƙayyade irin kwanaki ko kuma awannin da ne ake shi bai fi a cikin wata 2 na yi ta ba. Kasancewar ayyukana na kasuwa da sauransu bana ba ta a cikakken lokaci. Sai sanda na samu lokaci, wani lokacin ina iya ba da wata 3, wata 2 ma ban ma taɓa aikin ba. To da farko dai na tunanin ƙera ta, Sai na fara rough sketching ɗinta a takarda. Sai kuma na zo na yi shi a irin zane irin na mai dimension irin na technical. Na auna scale ɗinta da sauransu. Sai kuma na zo na yi 3D model ɗinta a kwamfuta. Yacce zan iya ganin yadda ta tashi da kalar da zan sa mata da siffar da ta kasance. Bayan na gama wannan sai na fara ƙera ta. Na je na siyo kayan waldan ma ba wai koya min aka yi ba. Zuwa ne kawai na siyo injin walda. Na koyo shi da kaina dukkanin sauran kayan aikin da nake amfani da su. A gaskiya ya ja mun kuɗi sosai, kuma ban tsaya ma na yi estimating ɗin, ban tsaya na lissafa ba. Ban tsaya na yi lissafin nawa ya ci mun ba. Amma dai zan iya estimating ɗin aƙalla ci kuɗi zai kai 600. Ƙalubalen da na fuskanta na farko gaskiya shine rashin waje. Saboda lokacin da nake ina son na ƙera abubuwa da dama, to amma rashin waje ne yake hana ni, musamman abin da yake babba. To kuma gashi ina so na ƙera a daidaita sahun nan kuma amma bani da waje, kuma bana so na yi ta a waje kasancewar ba zan samu nutsuwa ba. Sai na yi tunanin ya za a yi na yi ta, sai na yi ta a cikin gida. Kuma gidan gida ne irin tunamu na Hausawa dai haka, gida ne kafin ka shiga inda ma na ƙera ta sai ka wuce ƙofa guda shida. Mutane duk wanda ya zo, yara da manya, kowa tambayarsa to ta za a ta fita. Ni kuma tuntuni na riga na auna ma ta yacce zan fitar da ita. Da na fito da ita mutane sun sha mamaki. Shi wannan mashin ɗin da na ƙera bai ma kai yanayin jan a man da adaidaita sahu yake wacce muka saba da shi ba. Burina na gaba shine in samu support daga kamar ko gwamnati ko wasu kamfanonuwa ko wasu organization ma haka. Ya zamana cewar wannan fasaha da Allah ya ba mu bata tafi a banza ba. An yi amfani da ita ta amfanar da jama'a da kuma samo wa matasa aikin yi.
Masu kallo, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Masu iya magana na cewa idan namiji zai iya yi, to mace ma za ta iya yi, ƙila ma ta yi wanda ya wuce na namijin. Wannan shine labarin Henrietta Danjuma, wata matashiya da ta shiga sana'ar gyaran mota, wacce ake gani sana'a ce ta maza. Henrietta ta shaida Muryar Amurka cewa bata bari sukar da ƙawayenta ke yi ta hana ta abin da zuciyarta ke so ba. Ga Ilyasu Kasimu ɗauke da rahoton.
Ga halamu Henrietta na fama da kafar wannan mota. Ko da shike ga oganta nan ya zuba ido yana gyara mata inda ta kasa. A wannan gareji nasu da ke unguwar Hingi daura da sansanin sojojin saman Najeriya da ke Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya. Henrietta na ɗaya daga cikin ma'aikata da ogan nata ya yarda da su wajen iya aiki.
Aikin dai bashi da sauƙi yadda kuka zo kuka gani, akwai ɗan wuya, amma abu ne da na sa shi a raina nake son na yi, shi yasa nake yi. Na fara dai na yi koyon ɗinki, na yi koyon gyaran kai, amma a cikin ƙasanmu ta yau akwai maza masu aikin mata da na ga suke yin aikinmu, shine ni ma na ce to bari in gwada nasu aikin in ga ko za mu iya. Abin da ya sa ni kawai na yi kenan. Na fara abubuwa guda biyu ne, either mechanic ko kuma furniture a cikin biyu. To da shike ba wani da yake kusa da ni da zan iya yin wannan taɗi da shi kamar ɗa namiji, sai dai 'yar uwana wanda muke zama tare da ita, sunanta Abigail. Ita ce na gaya mata ina son in koya sana'a na maza, amma ina son yi furniture ne ko mekaniki. To da Allah ya sa ya taimake ni kuma Allah ya kaddara mun shi makanikin ne dan yi, shine na karasa a nan.
A A Najeriya sana'ar gyaran mota ko kanikanci akasari maza aka sani da ita.
Muna zama a anguwa ɗaya. Rana ɗaya ta zo ta ce ita za ta koya aikin nan. Tambayar mata, za ki iya? Ta ce ita abin da take so ta yi kenan. Mafarkinta kenan. Na ce to Allah ya taimake ki. Tana zuwa aikin kwashion sosai. Tana sa hankalinta a aikin. Tana yi abin da ya kamata. Komai da na ce dai ta yi tana yi. Ba ƙiuya. To abin da muke so kenan.
Da na zo na gaya musu ina son yi aiki, kowa ya ga kamar na zo ne kawai. Ko a gida ma ban gaya musu ga aikin da nake ba, na yi kamar wata 6 kamun na fara posting a social media. Mutane da suka fara gani yawanci sun ce wai ni na zo ne nan in yi hoto. Har wayansu kawaye na mata sai sun zo nan su ga ina aiki kamun su yadda. Wayansu mazan ma haka ne. Yawanci ba a yadda ina yi ba. Yawanci suna ni na ɗinka overall ne na zo in sa, amma ba haka ba ne. Akwai mata da yawan da sun same ni suna min magana suna so su zo aikin. Wayansu sun ga yadda na yi dattin nan, wayansu ma har yau suna ce mun aikin da ba zan iya yin karasa shi ba. Wayansu ma suna ce mun gara in bar aikin don na zo na yi aure ma ba zan iya yi ba. Ni kuma gaya musu nake yi, an da a Najeriya mu da muke ciki ne akwai wayansu da suke da kamfanoni da yawa da ba su san ya ne aikin ba suke employ mutane su musu aiki, balantana ni da ina da experience nashi. Gaskiya ina kira ga 'yan mata iri na su zo su yi aiki, da shike maza ma sukan yi aikin mu, kuma su ma suna jin daɗin su je wurin maza ne, kamar gyaran kai, su makeup na mata. Yawanci 'yan mata yanzu wurin mazaje suke zuwa su musu. To in su ma za su zo mu haɗa hannu mu yi, ai mazajen ma su ma za su ji daɗin zuwan wurin mu.
Daga Jos, Najeriya, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Bayan shafe fiye da shekaru 10 ba a yi ba saboda rikicin Boko Haram, 'yan kabilar Igbo a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya sun gudanar da ƙasaitaccen bikin al'adarsu da aka fi sani da Yam Festival ko bikin doya a Maiduguri. Bikin ya ƙunshi amfani da kayan al'adar Igbo da raye-raye, kuma suna yin shi ne domin nuna kyawun amfanin gonar da aka samu. Bikin yana kuma zama wata hanya ta haɗa kan al'ummomin ƙabilar Igbo a wurare daban-daban. Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoton.
Wannan biki dai shi ake kira da Iriji Festival. Biki ne da ƙabilar Igbo ke yi a kowace shekara a duk inda suke a faɗin duniya. Sai dai kuma a birnin na Maiduguri an shafe sama da shekaru 10 ba tare da an yi bikin ba, sai a wannan karon. Hakan kuwa ya biyo bayan rikicin Boko Haram ne wanda ya kawo tsaiko a al'amura da dama. Dubban al'ummar ƙabilar Igbo sun fito don halartar wannan taro, inda shugabannin ƙabilar suka bayyana cewa Najeriya ƙasa ɗaya ce, babu bambanci a tsakani.
Jama'a na Maiduguri na Kanuri wannan muna jin daɗin shi ne. In ba mu ji daɗin shi ne mu yi irin wannan ne. Yanzu akwai peace, akwai kuma jama'a Maiduguri da Igbo kuma yanzu muna jin daɗi. Igbo ko Hausa ko wani ko Kanuri ko wani bari mu ji wani abu yana da kyawu saboda Najeriya ɗaya ne.
An yi a America, an yi a London, an yi a Spain, duk wurin da Igbo suke suna yi, ya zama abin da suka kannanmu sun yi sun bar mana. Ana yi kowane shekara, amma mu a Borno ya jima ba mu yi ba don rashin zaman garin. Amma tun da garin ya fara koma inda yake, muna so mu ma mu kara ƙarfin mu cewa garin ya koma daidai da yake, don an kira shi Home of Peace.
Igbo muna sai tun da muna be Maiduguri yanzu, ko kana yi business ko kana yi wani abu ne, ka yi shi daidai ne, kar ka cuta mutane.
Igbo yanzu sun samu kwanciyar hankali a garin nan, don gwamnatin garin na ya ba mu goyon baya, Emirate Council sun ba mu goyon baya. Don ka duba da yana faruwa a Nigeria, ko a wajen mu ma akwai tashin hankali. Shi yasa muna so mu ɗauka wannan taruwa, muna na ma mutanen mu ba mu da yafi zaman tare, su duba zaman lafiya shine uwar gari.
Ganin yadda aka shigo da doya wajen wannan biki dai, ya nuna cewa doya shine jagaba a cikin abincin da ƙabilar Igbo ke ci.
To doya ne ya babban babba abinci a garinmu ne. Ko wani yaro ko babban mutum yana cin doya ne. Doya ne shi number one. Muna yi celebration na shi. Doya ne, ba ma wasa da doya ne. In baka ba Igbo doya ne, ba zai ji daɗi ne.
Ire-iren waɗannan bukukuwa dai sun samu tsaiko sakamakon rikicin na Boko Haram, sai dai a yanzu ana yin su a lokacin da ya kamata ganin cewa zaman lafiya ya fara kankama. An yi nishaɗi tare da nuna abubuwa da ƙabilar Igbo ta ƙunsa. Husaina Muhammad, Taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Kimanin makonni 2 kenan da juyin mulkin da aka yi a Burkina Faso, inda aka ga fararen hula da sojoji sun fito kan tituna ɗauke da tutocin ƙasar da kuma na Rasha. Mutane sun nuna cewa ƙawancen tsaro da Burkina Faso ke yi da Faransa suna son a maye shi da na Rasha. A cikin wannan rahoton daga Ouagadougou, Henry Wilkins ya duba yadda kamfen na yada labarai marasa gaskiya na Rasha ya taimaka a juyin mulki karo na biyu cikin watanni 8 a ƙasar.
A ranar Lahadi, wuni biyu bayan da sabon shugaban mulkin sojan Burkina Faso Ibrahim Traore ya sanar da hamɓarar da tsohon shugaban soja da ya juya mulki a baya ta talabijin ƙasar, ɗaya daga cikin sojojinsa ya bayyana a cikin motar sulke ta Majalisar Ɗinkin Duniya yana ɗaga tutar ƙasar Rasha. Titunan birnin Wagadugu sun hargitse. Masu zanga-zanga su ma sun ɗaga tutocin Rasha a wajen ofishin jakadancin Faransa. Rasha za ta taimaka mana saboda matsalolin zub da jini da wahala da sojojinmu ke sha, saboda kuma wasu 'yan siyasarmu ba su mulki ta yadda ya dace, muna buƙatar Rasha. A ofishin jakadancin sun lalata waya mai ƙayoyi, kana suka yi ta jefa wuta a saman katangar ofishin. Dakarun Faransa a cikin ofishin sun mai da martani da barkonun tsohuwa da kuma harbin gargaɗi. Masu zanga-zangan sun gudu don tsira da ransu. Faransa ta yi aiki da Burkina Faso a gwagwarmayan shekaru 7 da 'yan ta'adda masu alaƙa da IS da kuma Alƙa'ida. Amma an fara samun masu ra'ayin ƙiyayya ga Faransa. Wasu da dama suna ganin Rasha ce za ta iya taimakawa Burkina Faso ta magance matsalolin tsaronta. Yevgeny Prigozhin da ya kafa ƙungiyar sojojin haya mai tsarkakiya ta Wagner ya bayyana goyon bayansa ga sabon shugaban sojan. A cewar kamfanin dillancin labaran Faransa AFP, Prigozhin ya ce Traore da makarrabansa sun aikata abin da ya dace don amfanin al'ummarsu. Ismail Sawadgo, mai kanti a wata anguwar birnin Wagadugu, ya bayyana goyon bayansa ga taimakon Rasha.
Parce que la Russie a des armes tellement, tellement fortes.
Rasha tana da makamai da kuma tsinkaya wadda za ta taimaka wa Afirka. Shi yasa muke da buƙatar su a nan su taimaka wa yaƙi da muke yi. Abin da Rasha ke yi a Mali yana da kyau, kuma mun san kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Lallai tsaro ya inganta a Mali. Da aka tambaye shi ina ya samu tutoci da riguna masu launin Rasha, sai ya ce ya sayi yaɗiɗɗika ne ya baiwa tela ya ɗinka masa. Constantin Guvi, mai sharhi ne a cibiyar Clingendael, wata cibiyar fafutuka ta ƙasar Holland, ya yi wa Muryar Amurka fashin baki akan yadda taimako da farfagandar Rasha a makwabciya Mali ke yin tasiri akan tsaro da kuma shirin mika mulki daga gwamnatin soja zuwa gwamnatin dimokuraɗiyya.
What we see in the case of Mali is that pro-Russian content tied to Russia emerged around the time that the junta made a case for extending the transition and then later on made a case for bringing in Wagner.
Abin da muke gani a Mali shine abubuwa masu nasaba da Rasha suna ƙara bayyana a lokacin da gwamnatin sojan ta yanke shawarar tsawaita shirin mika mulki, kana daga bisani ta ɗau shawarar shigo da ƙungiyar ta Wagner.
In terms of Wagner, what we've seen is that it's made things worse on virtually all indicators.
A kan batun Wagner, abin da muke gani shine kusan komai ya lalace ta kowane fanni. Wani mai sharhi kuma ya faɗa wa Muryar Amurka cewa Wagner ba ta yi komai ba wurin inganta al'amura a Mali, babbar manufarta ce kawai ta yi lahani ga manufofin Faransa. Mutane kamar irin su Pascal Dima kuɗi suke samu a wannan halin. Yana jigila a duk faɗin Wagadugu a kan baburinsa, yana sayarwa masu zanga-zanga da tutocin Rasha.
350.
Ina sayar da kowace tuta guda kuɗin Faransa 1,000. Mutane na yawan tambayar ta. Ina da tutoci 350 da na rabawa abokaina su sayar min. A yau wannan kaɗai ce ta rage min, a don haka zan yi amfani da ita. Ina karɓo kayan daga tela ne, kowace ɗaya akan 800 kuɗin Faransa. Ko da yake akwai amfani na ɗan lokaci da wasu ke samu, masana sun ce akwai yiwuwar Rasha za ta yi ɓarna mai yawa fiye da gyara a wurin kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar Burkina Faso.
Yanzu kuma sai rahotanni kan zaɓen shekarar 2023 a Najeriya.
Yayin da aka fara yaƙin neman zaɓe gadan-gadan, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na babbar jam'iyyar adawa PDP, Ifeanyi Okowa, ya ce yana da yaƙinin cewa za su yi nasara a zaɓen na baɗi, kuma jam'iyyarsu ita ce ke da ƙwarewa ta haɗa kan 'yan ƙasar tare da ceto ƙasar daga halin ni'yasin da take ciki. Okowa ya sanar da hakan ne a hira ta musamman da Alhassan Bala a Abuja. Ga hirar tasu.
We are definitely competing very strongly.
Muna kan gaba wajen fafatawa da sauran jam'iyyu.
I believe that if you watch in every geopolitical zone, the PDP is in a strong position.
Ina da tabbacin idan ka kalli dukkan gundumomi shida da muke da su, jam'iyyarmu ta PDP tana da ƙarfi sosai. Amma idan ka kalli sauran jam'iyyu, za ka samu suna da ƙarfi a wasu wurare, ba su da ƙarfi a wasu.
We are in a pole position in every single zone. But if you watch the other parties, they may have strength in some zones, and then they are very weak in others.
Amma mu ko'ina namu ne, muna da ƙarfi a ko'ina, kuma hakan shi zai taimaka mana.
But there is no zone you're going to talk about in this country now where we are not competitive enough.
Idan muka fara kamfen, za mu bayyana wa al'umma dukkan ƙudurorinmu.
So that is a clear advantage.
Abubuwan da Atiku Abubakar ke ƙoƙarin ganin an canza an kawo ci gaba a ƙasar abubuwa guda uku ne kuma a tsare suke, ba kamar sauran 'yan takara da ke surutu kawai ba.
And as we start up the campaign, our message is strong and clear. The message of Atiku Abubakar is documented. It's not like other people are just talking to.
Abubuwa uku ya rubuta su, wato ya fito da matsaloli da aka fuskanta a baya, abubuwa da ake fuskanta yanzu da kuma me za a yi da yadda za a yi don kawo ci gaba.
He's the first man to come out to document everything he wants to do, where we are, what the challenges are, where we ought to be, and the process, the pathway to that place. My covenant with Nigerians is there, clearly stated and what he intends to do.
Manyan abubuwan da za mu duba su ne haɗin kan 'yan Najeriya, domin haɗin kan 'yan Najeriya na da matuƙar muhimmanci musamman a yanayin da Najeriya ke ciki.
The first is peace, the unity of this country. He needs to tackle insecurity.
Kawo ƙarshen matsalolin tsaro, ana fuskantar matsalar tsaro yanzu, mu ma muna so mu ga an kawo ƙarshen matsalar.
He needs to tackle issues Nigeria is experiencing and all this. But he's somebody who can bring people together.
Bunƙasa tattalin arziki, wanda ɗan takararmu Atiku Abubakar yana da ƙwarewa wajen waɗannan abubuwa.
He's talked about the devolution of powers beyond devolving resources, devolving powers in the state.
Kamar yadda ya faɗa, zai ba da damar samar da 'yan sandan jihohi domin kawo ƙarshen matsalar tsaro, zai ba da damar ci gaban al'umma don ƙarfafa harkar ilimi da kiwon lafiya kamar yadda ka yi tambaya a baya.
He's talked about state police, which will help to tackle insecurity. He's talked about human capital development, which it takes up the education industry that you're talking about.
As a vice presidential candidate, it's mostly the vice president.
A Najeriya, mataimakin shugaban ƙasa shi ke lura da tattalin arziki. Yanzu, tattalin arzikin Najeriya na cikin mawuyacin hali, kamar yadda Bankin Ba da Lamuni na Duniya ya faɗa. Me za ka yi idan kun sami mulki?
What are your plans?
In the first instance, there's no doubt that our economy has not been properly managed in the last.
Farko dai akwai manyan matsaloli da tattalin arzikinmu ke ciki. A shekara 7 da suka gabata an tafiyar da tattalin arzikin ba yadda ya kamata ba. A yanzu dai Najeriya ta dogara ne kacokam da ɗanyen mai don samun kuɗin shiga. Kuma ba mu nemi hanyar da za mu samu wasu hanyoyin samun kuɗi ba. Muna da tarin albarkatu kuma mun gaza wajen haƙo tare da sayar da gangan ɗanyen man nan da aka ba mu dama a kowace rana. Kada ka manta, muna fama da matsalar masu satar ɗanyen mai. Babu wata ƙasa da za ta ci gaba idan aka ce hanyar shigar kuɗinta guda ɗaya ne. Babban abin takaicin shi ne mun kasa iya sarrafa ko tace man fetur a nan ƙasar. Kuɗin man da muke samu mun kasa yin amfani da shi wajen yadda za mu sarrafa man fetur a cikin gida don samar da kuɗi a cikin gida. Sannan kuma mun kasa samar da wata dama da masu sanya hannun jari za su sanya don bunƙasa kamfanonin da ke ƙera kayayyaki, domin kuwa tattalin arziki ba zai bunƙasa ba sai kamfanonin samar da kayayyaki sun samu dama. Su ma ƙananan masana'antu akwai buƙatar tabbatar da an bunƙasa su, ta haka ne tattalin arzikin zai ci gaba ta yadda ake buƙata. Akwai dai matsaloli da dama da muke fuskanta a wannan ƙasa, domin a fannin man fetur, satar ɗanyen mai na da illa sosai ga tattalin arziki. Dole ne a yi aiki da mazauna yankunan da ɗanyen man yake. Haka zalika, gwamnatin nan bata damu da 'yan kasuwa masu zaman kansu ba. Sai kawai a ce NNPC ita ce kaɗai ke shigo da mai, wanda mu a ƙungiyar gwamnoni muke ƙalubalanta.
Fine products is something that we have queried a lot, even in the Governors Forum.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, za ku iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.